Rayuwar Bilkisu, rayuwar Bilkisu.
Wani mai gida, ina matsayin matarka har akwai abin da ke damun ka wanda zaka ɓoye mini?
Zulaihat, ya ka kika canza?
Wallahi mai gida ban canza ba, sai dai in kai ne ka canza.
Zulaihat, ni ma lokaci lokaci ɗaya ne damuwa ta same ni. Amma ba komai.
To mai gida, amma nake ganin kamar duk yanayinka ya riga ya canza, ko ina tsammanin ko sunan da aka sanya mama ne ya shafa ko kuma wani abu ne, ni dai wallahi ban sani ba.
Zulaihat, wa faɗa miki?
Wala mai gida, babu wanda ya faɗa mini. Kawai haka nan dai nake wasi-wasi a zuciya na kamar ko ƙila wani abu ne ya shafe mu.
Zulaihat, kar ki ɗau wani abu ki sa a zuciyarki.
To mai gida, daman ina son in tambaye ka inda hali. Ina so in je gida saboda bayan suna babu wanda ya dawo, kuma na ga hankalinka ba a kwance yake ba.
Zulaihat, ba wani abu, ki shirya ki sa lokaci sai in kai ki gida insha Allah.
To shikenan, insha Allah zan sa su lokacin.
To shikenan, Allah ya kai mu lokaci.
To.
Rayuwar Bilkisu, rayuwar Bilkisu.
A zahirin gaskiya, Rukayya, ina jin daɗi da irin wannan kwalliya da kike ringa damu. Ga ki fara, ga ki da sura, tabarkalla masha Allah.
To na gode da yabawarka.
To ai ko da wani ɓacin rai na shigo da shi gidan nan, idan dai aka yi akasi na tsoro na zo gidan nan na tar da ke, to insha Allah ɓacin ran nan ya kau.
To ai ka san dole in yi ƙoƙari kada wata ta ƙwace min kai. Ka san matan nan na yanzu ba tabbas gare su.
Rukayya kenan. To in ban da abu naki Rukayya, ki a tunanin ki akwai wata ƴa mace za ta iya ƙwace ni?
To ai abin ne ba tabbas. Ka san dai matan nan na yanzu.
Ha Rukayya, ni a nawa tunanin gaskiya babu.
Haka dai ka ce.
Sai dai akwai wani abu guda ɗaya da yake miki wanda gaskiya ba na jin daɗi.
To wannan wani abu ne?
Sai kin mun alƙawari idan na faɗi miki za ki daina.
To insha Allahu, tunda baka so ai ba zan ƙara ba.
To ba komai ba ne illa katsalandan da yake akan magana da bata shafe ki ba.
To ai gani nai a matsayina na matarka dole zan iya baka shawara. Ai shawara ce ba katsalandan ba.
Na ji da dai haka inda ni na ce ba na so ai Rukayya ya kamata a ce kin daina ko?
To insha Allahu zan daina tunda baka so.
Rukayya kenan. To wannan shine gaskiya. Ha?
Ina kiran ka a waya.
Duba ki gani wa ki kira.
Alhaji Buba ne ɗan kasuwa.
Ah, wata damar ce ta ƙara samuwa kenan.
Wace dama kuma?
Alhaji Buba, Alhaji Buba. Alhaji Buba ɗan kasuwa. Ki ce wata damar ce ta ƙara samuwa kenan.
Bilkisu da daɗi.
Yanzu Umma shi kenan baba bai da lafiya, ba za a je a samu a gaya ba sai in na zo gida in tarar da shi a cikin wannan halin.
Abin da ya sa ba a gaya miki ba, don ka a je a gaya miki ne a tadar miki da hankali.
Wani irin tashin hankali? Ai ya kamata dai a ce an sanar da ni, ba sai na zo in tarar da shi ba a cikin wannan halin da na same shi ko.
To ki yi haƙuri. Daman don ka a je ne a gaya miki hankalinki ya tashi. Shi ya sa ba a je aka sanar da ke ba.
Dai gaskiya ba a kyauta mun ba.
Ki yi haƙuri. Jika tauce wannan. Jika. Tabarkalla masha Allah.
Ki yi haƙuri Zulaihat. Ba laifin Bilki ba ne.
Ni na hana ta je ta ba don komai ba, don ka aje a tare miki da hankali.
Amma dai ya ci dai a ce an gaya min, ba sai na zo ba in gani ba.
Ki yi haƙuri Zulaihat.
Babban jin daɗin mu ma da
Allah ya baki miji na gari wanda yake ya riƙe ki bisa amana. Kin ga alhamdulillah. Shine jin daɗin Zulaihat.
Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Amin Zulaihat, Allah miki albarka.
Amin baba.
Allah miki albarka.
Amin baba.
Amin alaika salam Alhaji Buba. Ya gida kwana biyu. Ya lamura. Ha? Da gaske? Haba. Kayan Alhaji Buba sannan ka da ƙoƙari. Da kan suka dawo? Wani gaya musu? Ai ba an bar saka nan ba Alhaji Buba. To gaskiya na gode, na ji daɗin wannan kalamai naka. To shi kenan, sai na fito. An za mu yi wata magana. Sai na fito zan same ka in so sai mu je ko? Alhaji Buba ɗan kasuwa, to sai ka ji. Kai. Alhaji Buba ɗan kasuwa. Mutum yana ne.
Wannan wace dama ce mai gida?
Ɗaya kenan. Wata dama ce ta ƙara samun Rukayya. Wato ko wasu gonakai ne na wasu marayu da nake so a sayar min. Dama na ne zan yi masu gidan mai ne, zan yi gidan mai. To amma mun bi kan masu gonakan nan sai da mana gidan mai, sai da mana gonakan nan domin gidan man nan sun kiya. To amma cikin iko Allah yanzu da yake mun ƙyale saka nan ba. Yanzu bayanin da yake mun, mutanen nan sun dawo suna so a sayi wurin nan. Kin ga ai dama ce ta same mu ta ƙara yin sama kenan.
Yanzu na Alhaji har yanzu ba su daina irin wannan abun ba.
Rukayya kenan. Inda ke in banda abin ki Rukayya. Yanzu yanzu na fa kika ce mu kin ɗauki alƙawari ba za ki ƙara katsalan da aka abin da bai shafe ki ba.
To ai gani ne ka ce mun gunna marayu ne.
Ha, to wannan marayu ne ban sayan su.
To su kuma su yaya?
To me yake noma ne suke? Me suke sama noma?
To kai fa kai magana yanzu ka ce marayu ne.
A'a. To yanzu idan na siya ban yi gaba.
To su kuma fa?
A to na noma. Yau su ka dawo kin na gani yanzu nan. Kin san aikin da muke akan su dan siyan wani abu wani. To ba a ci sa su da kuma za mu sayar da muke so kuma haka za mu ba su kuɗin su.
Gaskiya wannan dai abin da kake Alhaji ba kyautawa ba ne ba wallahi. Ya kamata a ce kana tausayawa na ƙasa da kai. Ba kullum ba a ce kana shiga.
Ke dala Dakta. Me tausayi? A ina ke? Ha Rukayya, ki gode wa Allah. Mun ci gaba.
Kullum ai daman cikin godiyar shi muke. Amma ya kamata dai a ce gaskiya kana tausayawa na ƙasa da kai.
To shi kenan. Kin ga mu bar wannan magana. Ka turu samu farin cikin da kika bani. Ina ji ko?
To shi.
Yanzu dai bari in tashi in je. In same shi tun na yi magana dama ina son in je in same shi ya sai da za a yi.
To shi kenan, a da lafiya.
To masha Allah.
Allah ya kiyaye.
Masha Allah.
Rayuwar Bilkisu, rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu taho, rayuwar Bilkisu matso, rayuwar Bilkisu taho kaga, rayuwar Bilkisu da daɗi.
Ladi, zan fita.
Bilkisu, rayuwar Bilkisu.
Zilat, me ke faruwa?
Rayuwar Bilkisu.
Zilat, na faɗa miki kar ki ɗau abin da bai shafe ki ba, ki ɗora kanki.
Ni ba wannan ba ne yake damuna.
To idan ba wannan ba ne, me yake sa ki kuka?
Zuwan da na yi gida ne, na tarar da baba bai da lafiya. A ce tsawon kwanaki bai da lafiya sai da na je na tarar da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zilat, baban ne baya da lafiya kuma ba a sanar da ni ba?
Ni ma ban sani ba sai da na ji.
Allah Zilat, ya haƙuri da Allah. Farko kan kin insha Allah zan je in gano shi kuma zan yi ƙoƙari in ga har ya samu lafiya. Da Allah ki haƙuri kin ji? Yawwa, ni zan fita. Allah ya sauke. Yawwa, sai na dawo ko?
To a dawo lafiya.
Rayuwar Bilkisu. Rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu matso, rayuwar Bilkisu.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Mai gida, san da zuwa. Na ka dawo da wuri, Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya ƙalau, Rukayya. Dama kin san na ɗan fita ne, na je na gano wani wuri, an gwada ma wani wuri. To amma a zahirin gaskiya wallahi wurin ya mun kuma ya burge ni kuma ina son shi. Sai dai abu ɗaya ne, wurin akwai gidajen mutane da suka shigo ciki.
Kuma yanzu mai gida, ya za ka?
Eh, to ai Rukayya, kin san abin da zan yi. Magana gaskiya, zan yi ƙoƙarin in ga na mallaki wannan wurin. Su masu wannan gidajen zan yi ƙoƙarin in ga na ɗan ba su wani abu domin in tayar da su daga wurin. Saboda akwai abin da zan yi wanda ya fi gidajen su muhimmanci a wajen gaskiya.
Ni dai gaskiya shawarar da zan baka, gara a ce ka haƙura da gunnan, tunda ka ga gunnan na talakawa ne. Yanzu wani in ka raba shi da gunnan ba lallai ya ƙara mai da wani ba. Kaga kuma ai an shiga haƙƙin shi, gara dai ka nemi wani, sai ka ga Allah ya buɗa maka ta wani ɓangaren. Sai ka samu ma wanda ya fi shi.
Kuma haka ne Rukayya. To ake in tuna banci ya kamata a ce kina bani shawarwari ina ɗaukar su, domin ko shawarwarin ki suna da amfani a gare ni.
Na ji daɗi yau na baka shawara ka ɗauka.
Gaskiya ne Rukayya. To yake ta daban ce. Na ga ya dace a ce tunda ke kina bani shawara, ya kamata a ce na ɗaukar shawara ki, ko ba komai zan yi amfani da ita in gina rayuwata ta gaba. Saboda shawarar matarka ai tamkar shawarar kanka ce wadda kai.
Yau dai na ji daɗi na baka shawara ka ɗauka. Na gode, Allah ya bar mu tare.
Amin Rukayya, ba wani abu. Rukayya.
Na?
Allah ɗan duba nan jikin durowa naki. Ina ajiye wasu kuɗi.
Ok. To shi kenan.
Kai ya sa mata kenan. Bata fahimce ni ba kenan. To ai Rukayya, gani in na tsaya ina biye miki ma sai in wahaltar da kaina. To amma wannan wani abu ne wanda na rufe shi, ke baki ga ba za ki gano na ba. Saboda haka ba abin da zai hana ni saya. Wannan wuri tamkar na mallake shi kuma sai na tada su. Wannan ba damuwa ta bace ba. Saboda haka kamar an yi an gama, Rukayya.
Rayuwar Bilkisu, rayuwar Bilkisu da daɗi.
Gaskiya ne. To?
Rayuwar Bilkisu taho, rayuwar Bilkisu matso, rayuwar Bilkisu taho kaga, rayuwar Bilkisu da daɗi.
Allah. Bilki. Ciwon nan fa ya fi na kowane lokaci.
Ka yi haƙuri malam. Wurin ne da aka ƙara taɓa maka. In kai haƙuri zai warke insha Allah.
Bilki, ba za ki gane ba. Ni kaɗai na san abin da nake yi.
Allah ne ya sauke maka.
Amin Bilki. Bilki, samu wannan nan.
Mai gida, abin da ya sa ciwon nan ya fi yawa.
Ki samu wannan.
Abin gyara ma ƙafar da aka yi. Shi ya sa ciwon kake ji.
Bilki.
Na'am.
Daga yau kada ki ƙara tura a gaya Zulaihat halin da muke ciki. Saboda kin ga ran nan mata zo nan tana ta faman kuka, ban ji daɗi ba. Ki daina gaya mata.
Insha Allahu mai gida ba za a ƙara tura mata ba. Kukan da ta yi, ni ma ban ji daɗin shi ba.
Yawa.
Mai gida Allah baka lafiya, Allah kuma ya yaye maka wannan ciwon da yake damun.
Yawa Bilki.
Rayuwar Bilkisu da daɗi. Rayuwar Bilkisu taho. Rayuwar Bilkisu matso. Rayuwar Bilkisu taho kaga. Rayuwar Bilkisu da daɗi.
Hajiya. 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 Hajiya! Wanda ke faruwa ne kwanan nan na ga hankalinki ba a cikin keke ba, sai ka ce wanda aka aiko da mutuwa. Me yake faruwa ne wai?
Yanzu Alhaji abin da Aminu ya yi daidai a cikin gidan nan.
To me Aminu ya wanda har ban sani ba a cikin gidan nan?
Yanzu Alhaji duk gwaramniyar da ake a cikin gidan nan ka ce baka san da ita ba, baka san ba ma ana yi Alhaji.
Kamar ya ban san da shi ba. Okay. Okay, na gano inda kika dosa.
Okay, he yanzu na gane cewa kai ma baka kishi na Alhaji.
Hajiya kenan. Akan wannan ne zaki ce bana kishin ki? Hmm? To abin da Aminu ya ai daidai. Saboda haka dole ki haƙura tun da gini tun ran zane. Dan ya sa wannan suna haka Allah ya rubuto daman sunanta ne, Allah ne ci da yarinya. Saboda haka dan an sa ba za ki tayi hankalinki ba. Akan wai yaro ya sa sunan da yake so. To menene?
To gaskiya ina ga a sa sunan nan da sa hannunka Alhaji a cikin gidan nan.
To menene?
Wallahi da sa hannunka. Duk abin da ya faru a cikin gidan nan da sa hannunka.
Wani abu ne laifi yayi? Ai ba laifi ba ne. Ni ban ga laifin da yaron nan yayi ba. Ah, shikenan dan ya sa sunan surukai laifi ne? Shikenan sai ki dinga tayin jijiyar wuya? Dama haka ake yi.
Amma ta yi kwalliya tana jira amma ta zo ya kawo mata alawa ko? To Allah kawo shi lafiya. Gashi nan mun ci kwalliya muna zaman jiran shi ko? To bari.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yes.
Sanin da zuwa ne gida.
Oh, ke ki zama da wuri?
Eh. Ummi nan ta ci kwalliya tana jiran ka.
To ya haƙuri mata a yau an kani. Wannan duka ta ki ko? Akwai samun gidan gija? To shi kenan.
Iye? Za a san mani?
A wannan ba ta ki ce.
Bai ki san mani ko ƙwaya ɗaya? Eh? Yau ana ji da ita har halawa aka so aka kawo da.
Yau Ummi.
Iye?
Ci gaba da shakin ji?
Ta kirki?
Yawwa. Wa. Na a cikin ruwa. Umma ko? Kin bata alo?
Ja halawa ki ko ai kirki? Kin san mani? To shi ke.
Wajen siyasa.
Na me gida?
Me ake wa Ummi ta nake ga ta yi wani sanyi haka?
Mai gida kenan. Ka san yaro sarki ne. Mu dai muna zaune da ita nan gurin muna wasa da dariyar mu. Sai dai ko da ka shigo hankalin ta ya yanayin ta ya canza.
Ummi ta, me ke faruwa?
To wataƙila ko bacci take ji shi yasa ta yi shiru ba ta
Ni da bacci kike ji? Kina jin bacci? A kai ki je kwanta? Shi kenan. Ya kai da ɗaki ta kwanta.
Salamu alaikum.
Ha, amma alaikum salam. Ha, Aminu. Yanzu ake tafi ne? Lafiya lau. A wani lafiya. Lafiya dai baka je gurin aikin ba?
Wallahi Alhaji tashi ne jikina duka ba daɗi. Shi ne ce bara in zo in gaida.
Gaskiya ne.
Alhaji na Umma ko ta fita unguwa ne?
A tana ciki mana.
Menene kake tambaya ta ko turo ka aka yi ka tuhume ni?
Umma ina yini?
Wallahi baki jin magana, wallahi baki da aiki. Wannan ƙazamin yaron talaka, matsiyaci, fakiri, gaskiya ban ji daɗin abu. Wallahi ba ki kyauta ba. Yaron da bai da ko
Sai ba. Me ne haka? Ke ne kin da kin san ka'ida ta da doka ta? Sauran minti 10 in shigo class, dole ne ya zama duk ɗalibai suna cikin class.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya mamallaki na, farin ciki na kuma hasken idanuwa na.
Ke ma haka, amincin Allah da na mala'ikun rahama ya tabbata a gare ki, ya ke amarya ta.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sai kura.
Ba na hana ki tsawon wannan ko to in mace ce ko wannan yare ta ne mutum.
Kin san inda kanki ki san inda dare ya miki, wallahi ya kamata ko bacci kike yi ki farka. Ya kamata ki san ciwon jiki sai ba. Ke ba ki da aiki ko Mansur ko Mansur.
Wato in ba dan wannan mata ba ki dawo ba. Shi ma doki ko? Wace yashi ne ba za ki rabu da wannan ƙazamar yaron ba. Yaron banza mai sai ya fama da
Wato in za ka lura, soyayya yanzu matsala ne.
Sani ban fifita shi sama da kai ba, amma ai kai mahaifi.
Kin san da wannan me yasa aka kai maki? Wace za ki saurare ni? Bai cika mana hana ki amma kullum hita ki ki shi. Ba karan ba za ka ki tsaki ne shi. Tashi ki mun sa. Tashi. Sai je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina so mu haɗa kai anjima a kanta.
Na zo nan ne ba don komai ba, domin na faɗa miki cewa na amince da buƙatar.
Ma dama in buƙata ta bata biya ba a yau, saboda zan ɗan yi idan har dawo zan haddasa ma bala'i da masifar da har abada ba za ka taɓa tunanin.
Rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu matso, rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu da daɗi. Rayuwar Bilkisu da daɗi, rayuwar Bilkisu matso,